Kowa ya nemi lamba ta ka bashi. Kowa ka bashi. Ina da lokaci, in bai ji na ɗauka ba, wani abin nake yi. Kaga kamar yanzu kira ake ta yi, kaga ban ɗauka ba. Kuma yanzu ga kiran nan ya taru. Kaga ba da yanzu, kaga haka ma yanzu wani ne ke kira. Kaga ba zan ɗauka ba saboda program muke yi. To saboda haka masu kira su dinga haƙuri, in sun ga ba mu ɗauka ba wani abu muke yi, amma in dai ba komai to ba mu da wani aiki da ya fi yi muku hidima a addinin Musulunci. Yanzu nan kaga nan ka duba. Message ɗin da ba karanta ba ne 4,479.
Text message.
Text message. Nan kuma kaga WhatsApp ne, bari ka ga WhatsApp 10,000 da wani abu wanda ba a karanta ba. To yanzu kaga wanda bai sani ba sai ga kamar da ganga ka ɗauka wasa, ka gani? Kaga 10,499.
Na ba a karanta shi.
To ka gani, to kafin ka karanta wani, wani ya shigo, kafin karanta wani ya shigo, sai ka bar na ƙasa ka karanta iya waɗanda suka samu na sama. Wani ya riga ya tafi kenan. Shi ma ya gaji ma, wata irin ka buɗe ma ba zai buɗe ba. Wani kuma ya tashi yanzu, wata da ta tashi tambayoyi gare ta, sai ta episode 1, episode 2, episode 3, kowanne minti 15 biyar, ta guda 10. Yanzu dan Allah ya zan yi in iya sauraron minti 15 biyar, episode har guda 10 akan matsala? Da na buɗe na farko na ga duration ɗin wajen minti 15, na kalli na biyu ma na ga haka, sai na ce to yanzu wannan to ya zan yi? Kuma ni na ce da na ga tafiye dogon magana, na ce turo a WhatsApp. Da ta tashi ashe maganganun nata masu yawa ne. So ku yi ta haƙuri da mu, mu ta haƙuri da ku. Ba mu da wani aiki da ya fi mu yi wa Musulunci hidima. Fatan mu Allah ya karɓa. In kun same mu a yi, in kun ji mu shiru da wataƙila mun ɗan kwanta bacci ne ko mun shiga cin abinci ko muna irin waɗannan program ɗin.
Allah ya saka alkhairi. Kama kallawa, sai aka ta ƙarshe kafin mu tashi.